الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فمن ذلك قوله تعالى لنبينا صلى الله عليه وسلم.
To jiya an yi bayani cewa wannan karatu da za a yi raddi ne akan wasu daga cikin malaman fiqihu da wasu daga cikin malaman hadisi da wasu daga cikin malaman tauhidi, su ne mutakallimuna. To za a yi musu raddi akan a ganinsu su wasu daga cikin irin waɗannan malamai zai iya yiwuwa annabawa su aikata ƙaramin zunubi. To Alƙali Iyad ya ce to kun ga kuna faɗan maganan nan kuna ganin ƙarama ce, to ba ƙarama ba ce, magana ce mai haɗari, saboda magana ce akan janibin shugaba. Don haka wannan za a yi raddin wannan magana, iliminku ba daidai ba ne. Annabawa ba sa ƙananan zunubai, ba sa duk abin da ka sani na tawaya ba sa yi. Sahun farko shine shugaba alayhi salatu wassalam. To dan dalilinsa ne ma za a yi fasalin nan. In kun ce annabawa har da sayyidul wujudu ba, har da sahibu shari'ati sayyidina rasulullahi. To shi kuwa ma'asumi ne, dukkanin abin da ka sani na rashin daidai bai taɓa yi ba, ko ɗan ƙanƙani ko babba. To shine za a yi musu raddi. Amma farko Alƙali Iyad ya ce zan fara kawo hujjojin da suka kawo, suka ce da su suka dogara akan annabawa za su iya yin laifuka, za su iya ƙananan zunubai. To shine za a fara kawo ayoyin da suka kafa hujjar da su.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. وقوله
To aya ta farko, faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki linabiyina ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. To shikenan wannan aya ita wa'ancan malamai suka hango, suka ce to tunda Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, tunda har gashi ma Allah ya ce min zambika, to kenan in babu shi me yasa za a faɗe shi? To ba ku san Allah ba, ba ku san matsayin shugaba a gun Allah ba. Zancen ya fi ƙarfinku, ya saba da al'adun da kuka sani. Da wannan za ku kafa hujja cewa shugaba tunda Allah ya ce liyaghfira lahu ma taqaddama min zambika, shikenan ya nuna kenan akwai zunubi a tare da shi. To babu haka, babu haka. Aya ta yi gabas ko kuma kun nausa ƙarshen yamma. Dalili, ai tun farkon mafari za ka hango a samu ma ayoyin da suka yi magana buwayar annabi irin wayannan. Rabbul Izzati yana cewa inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Ke mu ne cikin kasaitanmu da buwayarmu, kowa mun sa shi a keji, kai ku ba mu sa ka a keji ba, kai mun buɗe ka a majalil hayati gaba ɗaya. Allah ya ƙara masa tsira da mu. Na buɗe maka, na buɗe duk ƙofar da wani bawa zai zo itarar da ita a kulle ya ja ya tsaya. Ka san ku kowa haka ne ko? Malami ne kai, ƙofofi suna nan gabas da yamma, kudu da arewa, in ka duba a kukulle suke, ba ka da dalilin yadda za ka yi ka buɗe su, haka za ka haƙura haka mutu. Kuma kana so ka buɗe ka shiga, ba za ka shiga ba. Dan ƙarfin buwayar Allah in ya nuna ma buwayarsa, Masu mulki waɗanda suke jin ƙasaita da buwaya, sai Ubangiji ya nunnuna musu ƙofofi ga sunan a kewaye da su. Kowace so suke su buɗe don su shiga su ji daɗin rayuwarsu. Allah ke ba za ku buɗe ba. Muƙullin baya hannunku. A hannuna yake, ni zan iya buɗe muku, to ba za a buɗe ba. Haka za ku zauna. Da haka sai ka je gwargwadon ƙarfin darajar mutum a doron ƙasa, gwargwadon ma masifar zuciyarsa, gwargwadon bala'in da yake fama da shi a zuciyarsa. Inda za a ɗora maka sai ka ji gwandama kai ya ƙyale ka inda kake, shi ta zamansa da bala'insa. Kowa haka ne. Idan malamai ne, malanta akwai mashahidu na ilimin da kana ji kana gani ka san ba za ka je ba wallahi, sai dai ka mutu. Wannan ilimin ya fi ƙarfinka. Ya haɗa da wannan baka da iko. Dukiya ce, mai kuɗi ne, haka har ran da za a zara ransa ya tabbatar akwai inda yake so ya je kuma ba za ki ba. Haka kowa, kowane fage na rayuwa haka ne. Wanda baya cikin wannan sai sayyidul wujudi. Sai sayyidul wujudi. Shine a fagen ilimi ka san yadda yake. Ko? A fagen ilimi wanda duk karatun da za ka yi a duniya bai kai ƙwayar zarra a gaban dutsen Uhudu ba. In dai ilimi ne da abin da kowa ya sani kamar ƙwayar zarra ne da dutsen Uhudu. Kowa haka zai yi mutu. To shi ku shugaba duk wannan dutsen Uhudun da kake gani shine a zuciyarsa da sama da abin da baka gani ba. Ƙwarai. Haka shugaba yake. Allah ne ce wa Allah maka malam takun ta'alam. Duk abin da baka sani ba na sanar da kai. Duk abin da baka gane ba na ganar da kai. Duk ilmul awwalin wal akhirin na baka. Sai yaya? Da haka wannan mamakon ilimin da na baka a tsaya maganar rubutu da karatu? Ba karatu ba rubutu. Eh, a haka ka zo. A cikin fatahu ne fa aka yi masa wannan inna fatahana laka. A cikin fatuhu aka Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, kai ba yatimu ba ne, kai na same ka sai na taro ka na ƙarfafa ka. To ka duba ƙarfafa ubangiji a tare da shi ya take. To wajadaka dallan fahada, aka rasa ma me ake so a faɗa a nan. Wajadaka ailan fa'agna, na same ka duk arzikin duniya na ɗauka na baka, ni ne na wadata ka. Yana cewa ya wadata shi, ya liƙa masa tambarin arziki, sai ce inna ma ana qasimu. Ai dan hakan na zama mai rabo. Kai ka ce kai mai rabo ne, kai ba ka iya raba komai ba wallahi. Amma shi tunda Allah ya ce wa wajadaka ailan fa agna, to sai ya zama tunda ya ce fa agna ya wadata ka, to dan haka shikenan kar kai magana samu a gun kowa sai a gun annabi. Da haka sai ya faɗa ya ce wa inna ma ana qasimu, da haka ni ne sarkin rabo, ni nake rabo kawai. Wallahu yudi, tunda ya faɗa ya ya bawa, to sai ka saurara sai na baka, in ban baka ba ba mai baka. To a daidai gurin ne sai aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Kaji fa abin da ya biyo baya, wa yutimma ni'matahu alayka, din ni'imata sai na cika ta akan ka. Mutane ba su san shugaba ba. To yanzu ku wayannan malamai da wannan iya abin da kuka karanta ɗin nan kurin ku zo ku yi bayanin cewa wai da wannan ayar za a gano cewa wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi nufin cewa annabawa za su sabo? Ba san ma magana fa sabo ba fa ita ake yi ba ma gaba ɗaya. Maganan makamai ne suke shiga cikin junansu. To aya ta farko kenan. To za a ji tawilai da aka yi wajen fassara ta.
وقوله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da ice wastaghfir li zambika, wastaghfir ka nemi gafara, sai ce li zambika. To kurin Kai iya fasara ka sani? Baka san hakikan ma'ana ba? To ja bakinka kai shiru. Ayan an faɗa cewa ko da kake jin an zo a ƙasar nan tamu da aka wani suluki da aka dinga yi mai ban sha'awa. Idan wani babban malami ne sai a ce to a je a yi masa interview. A yi masa interview. A yi masa jarrabawa. In ya cancanta yi tafsirin ya yi, in bai cancanta bai haƙura. To in ka zo irin wannan ayoyin za a jawo ma. Kaga dai ba wai wahalar larabci ba ne a ciki. Ma'ana ce da tafi ƙarfin ilimin bayi gaba ɗaya. Sai a ce wastaghfir li zambika. Allah gafarta malam mai fasarar nan go. Sai a ji fasarar da zaka. In ka ce ka nemi gafarar zunubanka, ya ce to ka ɗan dakata tukunna za a yi ma magana nan gaba. To sai ka koma makaranta ka je ka koyi kalakanci yadda za a faɗa. Kalakanci ya ake nufi, me ake nufi, duk za a faɗa nan gaba. To mu je.
وقوله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
Da kuma faɗin Allah da ya ce ita ma wannan ayar suka ce za mu kafa hujja da ita akan annabawa za su yi laifi. Me yasa faɗin Allah da ya ce wa wada'na anka wuzrak, wa wada'na anka wuzraka, mun ainihin ɗauke nauyinka ya Rasulallah, abin da inauyaye ka to mun sarayan ma da shi duk wani nauyi. To wuzuru a nan su a iliminsu ai kaga zunubi kenan, laifi kenan. To shi kenan, to ya za a me ake nufi da nan? Yanzu ita ma nan ba a gashin faɗar da aka yi mata a farko ba? Nan ba ne fa inda Allah ya ce alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka. To kaga sai aka faɗi wannan allazi anqadha zaharaka, sai ci kuma warafa'ana laka zikraka. Ha agun maulidi ai muna faɗa haka. Waɗannan al'amudai ne, ginshiƙai ne Allah ya saka su a gaban annabi. Da wani makhluki bai matso kusa da nan gurin ba, ko marra miliyan ne bai matso ba. Bai matso ba. Alam nashrah laka sadrak. Na yalwata kirjinka. Ƙwarai. Kirjin da ya haddace ilimin farko da na ƙarshe, ai ya cancanta ce an yalwata shi. Kirjin da yake da ikon ya iya warware matsalar duniya a minti ɗaya, ai ya cancanta a ce alam nashrah laka sadrak. Kirjin da ya iya ɗaukan saƙon Allah duka, ai ya cancanta a ce an yalwata shi. To a wannan martabobin fa sai ce wa wada'na anka wizraka. Da sharhu sadari da wad'ul wizri kusan tutoci ne da ba wacce ta ɗaran ma ɗaya. In kana jin ƙasaita shugaba a cikin Allah ya yalwata ƙirjinsa, ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe, to nan gurin in kace za ka yi magana a nan to ka ɓata zancen Ubangiji. Daidai ka saurara, nan ma wata martaba ce, wata martaba ce ta shugaba wacce in kana so ka santa to kai ta salati, kai ta addu'a, kai ta hailala, kai ta la ilaha illallah, kai ta yawan salati bayan ka dudduba duk irin abin da rijalu suka faɗa. Ai zance ne na Allah, zance ne na Ubangiji, shi kuma zancen Allah malam sai ka ce yanzu kat iyaka ma'anar da Allah yake nufi kenan, babu gaba babu baya, ba wata ma'anar bayan wannan, to baka isa ba, ba za ka iya gane haka. To saboda haka sai suka ce wannan ayar ita ma za a kafa hujja da ita akan zunubin nasu. To ba ku gane abin da Allah yake nufi ba. To sai aya ta gaba.
وقوله عفى الله عنك لما أذنت لهم.
Da kuma faɗin Allah da ya ce afallahu anka, afallahu anka lima azinta lahu. To shikenan nan waɗannan malamai sai suka ce ah, gashi Ubangiji ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa, ya yafe maka, inda bai yi zunubi ba a shi an yafe maka. Aka ce ina ba ku san zancen Allah ba. To kuma karewa ma sai suka ce Allah ya ce da shi lima azinta lahu, To duk fagagen maganar ne ba su sani ba. To ita ma za a zo a yi magana a kanta. Irin su wannan afallahu an kaya tun a farkon a shafa mun faɗe su ko an faɗe su. Ce ai ku da kuke cewa wai afallahu anka Allah ya yafe maka, ba haka ake nufi ba. Iftitahu kalamin. Iftitahu kalamin. Mabudin zance ne. Zuwa za ka je ka je gurin inda aka ajiye hil'a wacce bata kai ƙwayar zarra ba ta irin sirrin halara, sai ka gano fassarar irin afallahu anka. Eh, yanzu kaman kana so ka gane afallahu anka, to tafi ƙofar kudu fada, ka je ka zauna kurum. Mai martaba sarki ya ce da wani i magana daga cikin dogarai ko fadawansa, ce ran sarki ya daɗe, an ce kaza, an ce kaza, ran sarki ya daɗe, ran sarki ya daɗe, abu kaza aka ce, abu kaza aka ce, duk motsi sai an ce Allah ya taimaki sarki, Allah ya taimaki sarki. To ita Allah ya ɗauko ya gaya wa annabi. Iftitahu kalami. Ce ranka ya daɗe ya shugaba, ya wayannan ba su je yaƙi ba. Shine afallahu anka. Har su ma su Abu Ɗalibin Maki suka ce ai Allah ce yake aslaha kallahu ya salimal qalbi. Allah ne yake gaya mara. To ilimi ka ce daga iya abin da ka sani shikenan? A ina? Ai abin da ka sani man aka ɗauko ta ma'anar sai a ga ashe kai kwaɓa kake yi a ma'anarka. Ƙwarai. To mu je.
وقوله لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
To sai suka ce ga wata ayar kuma, laula kitabun minallahi sabaqa, ba dan Allah ya gabatar da cewa lamarin Ubangiji ya rigaya, lamassakum fima akhadhtum azabun alim azim. Ce to da azaba mai tsanani ta shafe ku. Sai suka ce to kun ga kenan abin da Allah ya faɗa a nan kan sha'anin asra badarin ya nuna kenan kamar akwai laifi a ciki kenan, tunda ya ce ba dan ya gabatar ya zartar da wani hukuncinsa da cewa ba zai muku azaba ba, da ya yi muku azaba saboda abin da ko karɓa na daga fansa da ko karɓa a hannun kafirai. Kuma shugaba ne ya ce a karɓa. To sai suka ce wannan aya tana nuna akwai wani abu. To ba komai sai muƙami, sai martaba. Ya ce da sayyidina Abubakar, me za mu yi da asara badarin su 70 ne ga su, me za mu yi musu? Ba da shawara. Ya ce a ƙyale su, a yi musu afuwa. Duk ‘yan uwanka ne ya Rasulallah, kai musu afuwa. Ce shi kenan. Umaru kaifa? Ya ce ni ina ji ina gani mutum ya taɓa ka yi maka abubuwa iri-iri kuma in ce a ƙyale shi, wallahi bai yi ba, a kashe su duka. Sai bin shari'at ya ce magana Abubakar zan ɗauka, a ƙyale su. Aka yi musu afuwa. To shi kenan, tun da ya yi musu afuwa, Ubangiji duk izayyano ganin da ya faru, ya zayyano duka abin da ya faru cewa doka ce a fadarsa idan annabi ya yi yaƙi ya kamo fursunonin yaƙi ya kama su duk ya kashe su. To wannan shine abin da Allah ya faɗa. To ana tafa, ana tafa, ana tafa, bayan duk ya zayyana dokokinsa na yadda za a yi. Kamilu Zafi ya ce duk ya ƙyale su, sai ce fa kulu min maganin tum halalan ɗayyiba. Naka shikenan, tunda baka kashe su ba, shikenan ni ma yanzu yadda baka kashe sun ba na dawo kan magana ka kashe su. Kenan ƙyale su, kuma wanda kai din yayi daidai wa daida. To shikenan. To za a ji cikon bayani idan an zo kan duk alƙali ile yana zubo ayoyin ne, zai ɗauko su ɗaya bayan ɗaya kuma ya ce da kuka ce kaza to ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi.
وقوله عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Da kuma faɗin Allah da ya ce abasa wa tawalla. Nan ma wannan ayar ita ma wajen santsi ne. Abasa wa tawalla.
An ja'ahu al'ama, ya ɗaura fuska, ya ba da baya. An ja'ahu al'ama, saboda Abdullahi dan Ummu Maktum makahon nan ya zo masa ina ta tambayarsa, to sai ransa ya ɓaci, sai ɗaura fuska. To mahallin magana, waye ya ɗaura fuskar? Ki ake tambayar ka. Shi a ƙa'idar larabci ai in ka ga ba a faɗi fa'ili ba, ai dama an faɗe shi tun a baya. To kuma nan farkon sura ne, eh? Ba a yi zancen wane ne yayi kaza yayi kaza har aka zo aka ce a basa wa tawalla, tunda ba a buƙatar faɗarsa don an faɗe shi a baya. Yanzu farkon magana ce aka ce a basa ya ɗaura fuska, wa tawalla ya ba da baya, an ja'ahul a'ma. To kuma sai aka zo aka ce wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra. To an yi ta maganganu, an yi ta maganganu, hatta a kwanakin nan a cikin shekarun nan kai zan ce daga cikin masana a ƙasashen Larabawa na ji waɗansu sun yi bayanai bayanai. A cikinsu akwai wani malami ma da ya ce nan gurin da aka ce a basa, Walidu ɗan Mugira ya ɗaura fuska, wata walla ya ba da baya, an ja a hul'ama, saboda wannan makaho ya zo gurin manzan Allah yana so kaza kaza kaza. To a gurin Ubangiji wannan ɗaura fuskar da iyaye laifi ma a gaban annabi. Sai ya ce saboda me ya aka yi aka ce nan gurin Walidu ɗan Mugira ake nufi? Sai ya ce ai dama Allah ya faɗi siffarsa. Baka yi cewa zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azi kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa. Kaji shi nan ko? Summa abasa wa basara. To wannan siffar abasa ɗin nan, malamin nan ya ce taya Allah zai ga wa Walid dan Mugira kuma ya ɗauko ya ga wa manzo Allah ita. Ja. Ke wannan dai Walid dan Magiran da Allah yake summa abasa wa basara, shine dai sanda ije gaban Annabi Abdullahi dan Umar Maktumin ya zo, sai wannan siffar tasa. To muku shugaban mu ce ake yi da'imul bishiri, mai dawwamamman sakin fuska ne. To ya za a canja kuma a ce a basa kuma wata walla? A wannan ba shugaba ba ne wannan. To haka ne. To duk wannan kaga zantuka ne na Allah malam, masu ban mamaki, masu ban tsoro, masu ban ta'ajibi. Idan Allah yana magana yana magana sai ka ɗauka nan gurin yake magana, ashe ba da nan ma ake ba. Yanzu ka duba ka gani, maganar ubangiji ce fa a cikin Qur'ani da ubangiji ke cewa fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani, ko mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma wa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Yanzu wannan magana ba a kotu ake magana ba? Idan an zo shaida, idan ba a samu shaida maza guda biyu ba, sai Allah ya ce a samu rajulun mutum ɗaya wa mar'atani da mata biyu su zo sai su ba da shaida. To yanzu shikenan ubangiji ya maganar kawai a kotu ai haka, in ba a samu shaida guda biyu maza ba, a samu namiji ɗaya da mata guda biyu. To malam, yanzu maganar kotu ma ba an rabu da ita ba. Duk gidajen da ake rayuwa a cikinsu, in ka je ka liƙa ka samu rajulun wa mar'atani, to nan gida ya tabbata. Gida a samu rajulun wa mar'atun guda ɗaya, to masifa za a yi ta yi. In ana son lafiya, rajulun wa mar'atani, mutum ɗaya ya auri mata biyu. Komai abin da mata za su faɗa wallahi hikima ce. Daga in ki goge, Ki goge nan gurin dai a wajen karatun ke kake ji, amma dai Allah ya ce farajulun wa imra'atani. Farai. Saboda wasu hikimomi da Ubangiji ya ajiye cewa an tadilla ihdahuma tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Duk mu'amalar da ake a gidan miji wannan abun shi yake faruwa. Wannan shi yake faruwa. Idan an bi yadda shugaba ya tsara, to nan za a zauna lafiya. In ka ga wannan musibar tana faruwa, to dama don wata manufa ce ta duniya kawai aka shirya ai haka. Amma in dai annabin ake bi, shiryar tasa ake bin, da ya zo da wannan magana, to bi ta ka gani, ka samu rangwami ƙwarai. To balle kuma irin waɗannan guraren, Allah ya magana ya ce a basa wata walla na wannan kafirin ne ya ɗaura fuska. Shi shugabanmu da'imul bishirin ya dahukun wa aidil khayli ta'suru fil bura. Zaka ga fuskarsa tana walwali, tana kyalkyali, yana murmushi sanda dokuna suke limewa a cikin ƙasa saboda musiba a fagen yaƙi. Ƙura ta turnike baka ganin gaba da baya. A nan zaka dinga jin murmushin manzon Allah. Fuskarsa tana walwali, ina cewa ana nabiyyu la kazib, annabi na Abdul Muttalib. To ana zaman zaman lafiya a gida wanda yake ɗauke da nauyin bayi gaba ɗaya. Kuma dan Abdullahi dan Ummu Maktumin ya zo, sai a ce ya ɗaura fuska, ya ba da baya, ya yi kaza, ya yi kaza. Ina akwai dai wanda yi wannan. Ƙwarai.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وما قص من قصص غيره من الأنبياء.
To kaji alƙali yadda ake ladabi ga shugaba kenan. Sai ya kawo duka ayoyin gwargwadon yadda waɗanda suka yi magana akan shugaba. Sai ce to mun yi magana akan halar annabta Muhammadiyya. To sai ce sannan sai kuma ya ce wa ma qassa min qisas ghairihi min al-anbiya. To kuma sai a fada cikin annabawa. Yan sai a faɗi ta Adamu, a faɗi ta Musa, a faɗi ta tawaye, a faɗi tawaye. Su haka za a yi musu kuɗin goro. Shi ko sai dai a ware shi. Sai dai a ware shi. Kaga zai ce wa ma qassahu min qisas ghairihi. Shi ku a gurin shugaba ai kaga sai ya ce fa min zalika qawluhu linabiyina. Haka ake yi. Ala. Sai ka fara faɗa annabi tukunna, sannan sai ka ce sai kuma annabawa. Ƙwarai.
كقوله وعصي آدم ربه فغوى.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. To gashi ma in ji wa'incan malamai suka ce da irin waɗannan ayoyin ma sai mun kafa hujja. Allah ya ce asa Adamu rabbahu. To me ya rage kuma ku ce ba annabawa ba sa sako? Ya ce to ba ku gane ba, ku tsaya za a yi muku bayani.
وقوله
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا.
Yayin da Ubangiji ya ba su ɗa wanda yake managarci, sai suka sanya abokin tarayya gare shi, to shine ja'ala lahu shirka.
الآية.
Wayannan malamai suka ce to yanzu wanda aka ce ja'ala lahu shirkan akwai laifin da ya wuce wannan ma? To in haka ne kuwa in ji alƙali Iyad, ko kun ce magana kuke akan annabawa za su yi ƙananan zunubai, to da Allah ya ce ja'ala lahu shirkan, shirka ƙaramin zunubi ne? Ai babban zunubi ne. Gashi ma Allah yana la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ashe kun yi kuskure ma tun farko da kuka ce annabawa za su yi ƙananan zunubai. In haka ne ko ce har manyan zunuban ma za su yi, tunda ba ku fahimci nasosin Ubangiji ba.
وقوله عنه ربنا ظلمنا أنفسنا.
Suka ce ga hujjan mu ta gaba, annabi Adamu da duk abin da ya faru ya faru, sai suka dinga cewa da shi da Nana Hawwa'u, rabbana zalamna anfusana. To suka ce da ba dan yayi laifi ba ya ce rabbana zalamna anfusana. To alƙali ya ce sai dai ku saurara za a yi muku bayani.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقوله عن يونس.
Da kuma faɗin Allah kan sha'anin annabi Yunusa da Allah ya ce faltaqama hulhutu, Wannan kifi Bahamutu ya haɗiye shi. To shikenan. To sai a cikin duhun ƙasa, cikin kogi, sai yake cewa
سبحانك إني كنت من الظالمين.
Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimina. To idan da su wa'annan malamai suka ce inda bai yi laifi ba ya ce inni kuntu minaz zalimina. To
وما ذكره من قصة داود.
Da kuma abin da Allah ya faɗa na daga kissar Annabi Dawuda da faɗan Annabi Dawud, faɗin Ubangiji da ice
وقوله وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dawudu yake ganin cewa lallai mun jarraba shi, fastaghfara rabbahu, sai in nemi gafara Allah. Suka ce to alama kenan yayi laifi a baya, inda ba dan laifi ba a ce istaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana. To shi ma duk za a yi musu bayani.
إلى قوله معا
Haɗi zuwa faɗin sama'a da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da ya ce
وقوله ولقد همت به وهم بها.
Sayyidina Yusuf kenan. Ce gashi Allah ne ya faɗa, wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. To kissar dai da ma'arufiya ce a gun kowa, kissar Annabi Yusufa. Allah ya ce hammat bihi wa hamma biha. To ya me za a yi, me ake nufi da nan gurin? Lokacin da ita Zaliha ta dinga kiransa wa gallaqatil abwab wa qalat hitalak. To duk kissa ce ta Annabi Yusufa. To me yasa aka ce hammat bihi wa hamma biha? Suka ce to nan gurin ƙwace annabawa ba sa laifi a fahimtar su wancan malaman. Alƙali ya ce ba ku gane zancen Allah ba, ku saurara za a yi muku bayani.
وما قص من قصته مع إخوته.
Tare da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da kissarsa na daga kissarsa tare da ‘yan uwansa.
وقوله عن موسى.
Da kuma faɗinsa kan sha'anin Annabi Musa.
فوكزه موسى فقضي عليه قال هذا من عمل الشيطان.
Annabi Musa sai ya zunguri ga wannan mutum sai ya kashe shi, sai ya ce haza min amali shaitan. Suka ce ba dan laifi ba ne Annabi Musa ya ce wannan aikin shaitan ne.
وقول النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه.
To an gama kawo ayoyin Qur'ani, to yanzu sai a kawo kuma hadisai, tunda dama ya ce za a kalli ayoyin Qur'ani a kalli kuma hadisai. To yanzu ga hadisan za a kalla. A hadisin Annabi cikin addu'o'insa da yake yi ana jin yana cewa
اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت.
Ya Allah ka gafarta min abin da na gabatar, ka gafarta min abin da na jinkirtar, ka gafarta min abin da na ɓoye, ka gafarta min abin da na bayyanar a fili. A cikin addu'o'in Annabi ne suka ce in ba din wannan abin ba a ce a gafarta abin da aka yi ya wuce da wanda zai zo da wanda aka bayyana da wanda aka ɓoye. Su a ganin su ma'anar maganar zunubi ce.
ونحوه من أرئيته صلى الله عليه وسلم.
Da kuma misalin irin wannan na daga addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وذكر الأنبياء في الموقف ذنوبهم في حديث الشفاعة.
Da kuma yadda annabawa suke ambatan tarko aulansu idan an zo neman ceto gurinsu. An ce, ya nabiyallahi Ibrahim, ka cece mu a gun Allah. Yake ba zan iya ba, ta kaina nake yi. Ni kuna jin cewa fa aka yi manzo Allah ma ta yazkuru kazibatihi salat, zai faɗi tarko aulansa guda uku. Cewa aka yi wa irushe gumaka, na ce a tambayi babban su, shi ya ruguza su, bayan ni ne na ragargaza su, amma da aka tambayin sai na ce a tambayi babban su.
To sai malaman nan sai suka ce to kun ga ya faɗi laifinsa kenan. To sai aka ce za a gyara muku bayani, ba laifi ba ne wannan. To da faɗin shi
وقولي إنه ليزال على قلبي فأستغفر الله.
Da kuma faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah. La yuganu ala qalbi fa astaghfirullah shine maganar nan da ake faɗa ta Asma'i, babban masanin ilimin larabcin nan. Na karanta a cikin wani littafi da na gani, da ina jin maganar ana faɗa, to ran nan sai Allah ya haɗa ni da maganar na ganta. Aka tambaye shi me za ka yi fassara mana wannan hadisin za ka innahu la yuganu ala qalbi. Sai ya ce kafin na fassara muku waye faɗi wannan magana? Suka ce manzon Allah ne. Ce me ya faɗa? Cewa innahu la yuganu ala qalbi. Sai ce to tunda maganar manzon Allah ce, idan da wani ne ya faɗa zan muku bayani ciki da baya. Na san ma'anar la yuganu ala qalbi. Gainu shine wannan abin da zai zo ya lulluɓe zuciya, ba ta ganin gaba ba ta ganin baya. Hijabi kenan fa a taƙaice. Nace to in wani ne in ya faɗi haka to ga ma'anarsa nan, ma'anar gainu an santa cikinta da bayanta. Sai yake amma tunda ba wani ne ya faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Sai ya ce na rantse da Allah ban san ma'anar ta ba.
الله.
Wallahi ban sani ba. Har ga Allah ban san ma'anar la yuganu ala qalbi. In ku kaji ilimin Asma'i har ran da zaka mutu ko ka karanci larabcin duniya kai almajirin Asma'i ne. Mala. Yace gaskiya tun da manzon Allah ne faɗa, ya ce in na faɗa muku fasara ta na yi kuskure. Ce wallahi ban sani ba. Kaji mala, kaji yadda ake yi. Yanzu ko kai karatunka bai wuce hand out ba, baka san komai ba, manhajin karatu ma baka sani ba, ka dai kware a iya zage-zagen mutane da sauransu. Amma yanzu sai mutum ya zo ce ƙaulin nan ƙwaya ɗaya in ya saba da abin da ya faɗa to wallahi tallahi an shiga an saba wa Allah ma. To baka sani ba ne, baka san me kake faɗa ba. Dan baka san mutum bai san manzon Allah ba. Kaji Asma'i ne ya faɗi wannan. Ce da wani ne na san ma'anar gainu zan fassara muku wannan magana tar. Yace amma tunda annabi ne ya ce wallahi tallahi ban san ma'anar ta ba. Sani ba. To
وفي حديث أبي هريرة
ya zo a cikin hadisin nan na Abu Huraira,
إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة.
ya ce ni ina haƙiƙa ina neman gafarar Ubangiji, ina tuba ga Allah a wuni sama da sau 70. To suka a ce shugaba ne ya faɗi haka. To suka ce idan da ba dan akwai wani abu ba ya ta istighfari? To
وقوله تعالى عن نوح
da kuma faɗin Allah kan annabi Nuhu,
وإلا تغفر لي وترحمني.
ya Allah in baka gafarta min ba, in baka ji kaina ba, in ji annabi Nuhu yana addu'a. Ce to ba dan yayi wani abu ba, ai kaga ba ya ce a gafarta masa a jikansa ba. Duk hujjojin da suka dinga kafawa kenan.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقد كان قال الله له
Gashi ko Ubangiji madaukakin sarki ya ce da annabi Nuhu,
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
kar kai mun magana cikin waɗannan da suka zalunci kansu suka yi shirka, haƙiƙa su ababen dulmiyarwa ne a cikin ruwa.
وقال عن إبراهيم
Sannan Ubangiji ya faɗa kan sha'anin annabi Ibrahim,
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
ya ce Ubangiji shine wanda nake burin ya gafarta min haɗi'ati. Suka ce gashi ya ce haɗi'ati, inda ba dan yayi laifi ba ya ce a gafarta masa haɗi'arsa. To.
Duk alƙali ila ce duk tarawa nake, zan zo duk muku bayani.
وقوله عن موسى
Da faɗinsa kan sha'anin annabi Musa da annabi Musa yake cewa tubtu ilaika, ya ubangiji na tuba zuwa gare ka.
وقوله ولقد فتنا سليمان.
Da kuma faɗinsa da yake cewa wala qad fatanna Sulaiman, haƙiƙa mun jarrabu annabi Sulaiman. To wannan fatanna ɗin ita ma ya take?
إلى ما أشبه هذه الظواهر.
To izuwa dai abin da yayi kama da waɗannan zahirori.
فأما احتجاجهم بقوله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
To yanzu wannan shine abubuwan da alƙali Iyad ya kawo, wanda duk gasu nan ya kawo su daki bayan daki. To shikenan yanzu zai fara ɗauko ayoyin tun daga ta farkon nan da aka fara faɗa, ba zai tsallake ko ƙwaya ɗaya ba. Sai na ba da ansa, ina ba da ansa, ina ba da amsa. Ya yi haka ne don bayi su samu makama, su tsira kar su faɗa cikin halaka. Allah ya saka masa da alheri. Ya ce fa amma ihtijajuhum, ya amma dai kafa hujjar da suka yi bi qaulihi da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, wace ita ce aya ta farko da aka fara kawowa.
فهذا قد اختلف فيه المفسرون.
To dan haka ita wannan aya, in ji alƙali, yace ikhtalafa fihi al-mufassirun, malaman tafsiri sun yi saɓani a wajen me Allah yake nufi da liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. To kaga gora ta farko da yasa ya fara buga musu aka kenan. A ƙa'ida ta addinin musulunci, idan mas'ala ta zo sai ya zama ba a yi ijma'i a kanta ba, an samu saɓani, wannan ya ce gabas, da wani ya zo sai ya ce a'a yamma ne, wannan ya ce ciki ne, a'a wani ya ce a'a waje ne, kaga an samu saɓanin ma'ana. To yanzu babu wanda ya isa ya ce lallai tasa ita ce za a ɗauka dole. Haka nan za a bar ƙofa a buɗe, wanda izo ya ga saɓanin nan sai ya ɗauki wanda ya ga dama. To alƙali Iyad ya ce ita wannan aya da kuka kafa hujja da ita akan annabawa suna yin ƙaramin zunubi, to aya ce wacce malaman tafsiri kowa ya yi saɓani a kanta.
فقيل المراد ما كان قبل النبوة وبعدها.
To a nan ɗin ma alƙali zai zauna shiryo tawilan da aka yi, a zubar da na zubarwa ɗauki na ɗauka. Faƙila wasu malamai sai suka ce, almuradu abinda Allah yake nufi ma kana abinda ya tabbata ga shugaba ƙabulan nubuwati, kafin annabta. To me yayi kafin annabta? Eh? Me yayi kafin annabta? Haske ne kawai yake shiga cikin junansa yake fita. Ba kafin annabtan ne aka ce i cire kwarjallansa yi gamo ba? Ya fito gaba ɗaya ba tufafi a jikinsa, saboda ginin Ka'aba ake yi, ko mutum ya yi tsirara ba komai. Me ya faɗa cewa inni nuhitu an ta'arri. Habibi, ai ni Allah ya hana ni in yi tsirara. Zan yi tsirara. Lokacin mala'ika Jibrilu ma ba a yi alamar zai zo ba ma. Saboda tsananin ismar manzan Allah. Masumi ne. Me yayi kafin annabta? Zaman da i a kogon Hira? Wanda ya ƙure kowa gudu har yanzu. An rasa menene abin da yake yi a nan, wace bautar yake yi a nan. Har a gurin ma yanzu abin sha'awa an kaje, idan kuka gama bin layi bayan wahalar da kuka sha ta hawa dutsen nan, don an shiga sai ka ji wani yana ba a yin nafila, ai lokacin da ya zauna ba a nafila, ba a sallah ba. Wani ya ce ko ba a sallah sai na yi sallah. Wani ya shiga i zauna. To sai wani ya tambaye shi, to kai a ganin ka zama i ka zo ka ga zama kurin yayi a nan gurin? Yace kai ka ga sallar yayi kai kuma? To wani ya shiga i zauna, ya dan hau kan tudun nan, ya tafa can, ya ce duk dai abin da kai a nan gurin dan ba a san me yayi ba a gurin. Mala'ika bai zo ba a lokacin.
Kafin in duk sanda ka je wannan za ka je wajen ka gani. To waɗannan fa abubuwan shi ike yi kafin annabta. Me yake yi kafin annabta? Maganan na Khadija, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Farkon da wahayin, ran farko da wahayin ya fara zuwa, yake ce da ita inni akhafu ala nafsi. Tace tsoron me kake ji? Tace na rantse da girman ubangiji ba za ka kunyata ba. Kai fa al'adar ka tun san da ka taso, innaka latasilur rahima. Ba a taba ganin mai sada zumunta ba kamar ka. A ciki sai ta ce wa tuksibul ma'dum, kai ne idan an yi jigun ba komai kai kake zuwa ka kawo abin da za a yi. Wata garin zaifa, kai ne aikinka baƙo ya zo iga arziki mara iyaka a gurinka. Wato inu ala nawa'ibil haqqi. Kafin fa aiken ne fa na Khadija ta faɗa. Tace kai aikinka duk abin da izo na gaskiya to anan kake. Take kuma ka ce kana jin tsoro? Wallahi ba tsoron komai a tare da kai. Ke kai shugaban kaunu ne gaba ɗaya. To yanzu da aka ce almuradu ma kana qablan nubuwwati wa ba'daha, to yanzu shi sa alƙali ya faɗe ta tun farko a sallamo waɗannan mutanen su kama hanya su tafi inda za su. Magana ko ƙwallo ɗaya ba za mu ɗauka ba. Manzan Allah bai yi komai ba kafin annabta da bayanta, sai arziki, sai mukami, sai sirrin Allah. Yawwa. To.
فقيل المراد ما وقع لك من ذنب وما لم يقع أعلمه أنه مغفور له.
Wasu malaman sai suka ce waccan magana da kuka faɗa ba ita ake nufi ba. Abinda ake nufi ma waqa laka min zambin, abin da ya afku gare ka na tarko aula wa malam ya ƙada wanda ma baka yi ba. To wanne ne yayin? Babu shi. Wa malam ya ƙada wanda ba a yi din ba, Allah ya sanar da shi ya gafarta masa. Ce to shi ma an ji naku kuma wa'annan din.
وقيل المتقدم ما كان قبل النبوة والمتأخر اسمتك بعدها.
Wasu malaman sai suka ce da Allah ya ce liya gafira Allahu ma taqaddama, to mutaqaddimu din ma kana qabla nubuwata, abinda i kafin annabta. Yanzu ku an rushe wannan magana tun daga maganganu nan an faɗa yanzu. Wal mutaakhiru, abinda ijin kirta din shine ismatuka ba'daha, ma'asumancinka da ya baka bayan annabta, cewa kai ma'asumi ne. To ai kafin annabta ma ma'asumi ne. Kafin annabta ma ma'asumi ne. Wannan dufa ana ta yi ne hakan nan, amma billahi lazi malan za a je ranar da za a ga manzon Allah. Shi sa ubangiji tunda ya san shirin da ya shirya a jikinsa, ya san martabobin da ita tare masa, iyaka kwakwalan nan namu ba za su yi ihada da abin da Allah yake so a gani gaba ɗaya ba. Sai ya ce to don haka ai ina da iko idan kowa ya mutu a yi transfer ɗinsa zuwa gidansa na aljanna, ko ba sai an tashi kiyama ba. Ce a wallahi sai an tashi kowa, domin abin da nake gaya muku akan annabi ku gan shi ƙarara. Ba na ce a sa'an yau a saka rabbuka maqamin mahmuda ba, to so nake yi a zo ranar ku ga ya hau maqamul mahmud ɗin, ku san waye shi. Ƙwarai, ku san waye shi, ya hau kan al-maqamul mahmud. ‘Yan aljanna sun taru a ciki da annabawa tun daga kansa annabi Adamu har kansa annabi Ibrahim har zuwa ƙarshen bayi. Ana tsaye jukum a filin alkiyama ƙofa aljanna, ana jiran ya taho ko bai taho ba. Allah ya ce za ka huwal maqamul mahmud. Wannan shine al-maqamul mahmud. Duk wanda zaka ji ana cewa dubu jiran mutum ɗaya, ba taɓa yin haka ba wallahi. Za dai a yi shi sai an je kiyama. Za a yi shi. Eh, za a yi ranar kaunu jiran mutum ɗaya. Kaunu kaf min awwaliha ila akhiriha. Za a jira ake yi, zai taho a zo a ganshi. To yanzu wannan ne za a dinga maganar yayi laifi ko bai laifi ba, yayi laifi. Ba zancen da'irarsa ba ne wannan. Eh, ba sha'aninsa ba ne wannan duka. Sha'aninsa ba ne.
حكاه أحمد بن نصر.
Ahmadu dan Nasaru ne hakaito wannan.
وقيل المراد بذلك أمته صلى الله عليه وسلم.
Wata maganar aka ce ai almuradu bizalika liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Zambika ɗin nan, ka ɗin nan al'umma annabi ake nufi. Inji wasu daga cikin rijal suka ce liyaghfira laka Allahu. Allah ce inna fatahna laka fathan mubina, mun maka fatu ya rasulullahi, buɗi mabayyani. Amma Allah ya ce na yi haka ne liyaghfira laka Allahu, dan ubangiji ya gafarta maka ma taqaddama min zambika, abin da i gabata na daga zunuban al'ummarka dukkaninsu, saboda cewa su al'ummarka ne, to in sun yi laifin ma na yafe musu. Wasu daga rijalu suka ce haka ake ne. To alhamdulillah lokaci yayi. To haka dai za a yi ta tafiya kuma ana ta kawo duk waɗannan zantuka har kuma ya gama a kuma shiga cikin wani fagen kuma. Alƙali yal Allah ya saka masa, Allah ya ƙara masa daraja, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.